أخرجوكم من ديارهم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yau Lahadi, 6 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, daidai da 18 ga watan 4, shekara ta 2021. Za mu ci gaba da tafsirin Suratun Nur daga aya ta 32 a yau insha Allah. Kuma za mu gabatar da bayani akan mataki na uku. Mataki na uku na magance aukuwar zina a tsakanin al'ummar musulmai, a jerin matakan da Allah Maɗaukaki da kansa ya tsara su a wannan sura. Mataki na uku kuma shine na ƙarshe da wannan bayani wanda yake magance aukuwar zina, wato shine auren zaurawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum, kuma ku aurar da zaurawa daga cikinku. Wannan fasara guda ne. Sannan ku auri zaurawa daga cikinku, wannan ma ita ma fasara guda ce. Ku auri gwauraye daga cikinku, ita ma fasara ce. In ka dubi tafsirin, malamai sun kawo fasara daban-daban akan yadda Allah ya ce wa ankihul ayama. Asali da Larabci, abu na farko shine musan ma'anar al'ayyimu wanda ya zo a littafin fikihu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ankihul ayama, al'ayyimu fil asli shine mufrad na al'ayama, wanda ya zo cikin an-nihayatu fi garibil hadis, yana juz'i na farko, shafi na 86. Me ake nufi da al'ayyimu? Al'ayyimu allati la zawja laha, matar da ba ta da miji. To a nan bikiran kanat au sayyiba, duk wanda ba shi da aure, ko dai ya taɓa yi ko bai taɓa yi ba, musamman mace ana kiranta al'ayyimu, amma bai tsaya ga mata kawai ba, hatta maza ma ana kiransu da haka. Ya'ani mutallaka kanat au mutawaffa anha, matar da ta taɓa aure da matar da bata yi aure ba, kowaccensu al'ayyimu ne in dai ba ta da miji. Duk matar da ba ta da miji al'ayyimu ce, ko da kuwa ba ta taɓa aure ba. Wa yuridu bil ayyum, sannan in ka dubi hadisan manzon Allah, kamar yadda annabi ke cewa al'ayyimu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Manzon Allah yana cewa bazawara ita ce tafi, wato tafi ƙarfin hakki ta wajen zaɓen miji akan waliyinta. Nan annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin as-sayyibu khassa shine al'ayyimu. So don haka da Larabci kalma ta al'ayyimu tana ɗaukan ma'ana mai faɗi, tana ɗaukan ma'anar matar da ba ta da miji, ko dai ta taɓa aure ko ba ta taɓa aure ba, al'ayyimu ce. Na ɗaya kenan. Na biyu, tana ɗaukan namiji wanda bai taɓa aure ba, shi ma haka. Amma Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari da yake sharhi game da wato waɗannan ayoyi yanda al'imam Bukhari ya kawo su, yana mujallar na 9, shafi na 81, ya ce wahiyar lati ya mutu zaujuha au tabinu minhu. Abin da ya fi yawa, wato abin da ya fi yawa a Larabci, kuma in ka dubi hadisan manzon Allah, kalmar al'ayyimu ta fi tsayawa akan matar da mijinta ya rasu ya batta, shine wato mace da ta zamanto bazawara bayan mutuwar mijinta. Aw tabinu minhu wa tanqadi iddatuha, wa aksaru ma tutlaqu ala man mata zawjiha. Ibn Hajar ya ce galibi idan aka ce al'ayyimu ana nufin matar da mijinta ne ya mutu ya batta. So Allah Tabaraka wa ta'ala a nan ya ce wa ankihul ayama, ku aurar, domin kalma ta ankihu ya zo da ma'anan ku aurar da su. Idan aka ce a aurar, wato kada a bar bazawara ta zauna ba ta da miji. Shine Allah yake cewa ku aurar da su, don in ba ku sa sun yi auren ba, ba za su yi ba. Wato wannan yana nuna cewar ita budurwa ana ba ta umarni ta wajen aure, amma bazawara ba za a ba ta umarni ba. Shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala a nan yake cewa A matsanta musu su yi aure, kar a ƙyale su haka nan. Wannan fasara guda ne, wato kar a ƙyale zaurawa a gari su yi ta yawa, ana cewa ai ba budurwa ba ce. Kuma in ka lura, mutane sun fi damuwa da rashin auren budurwa akan rashin auren bazawara. Za ka ga yarka in budurwa ce, in ta kai aure ba a yi ba, hankalinka ya tashi. Amma idan aurenta ne ya mutu ta dawo gida, ko shekara 20 za ta yi baka damu ba. So wannan matsalar sai ta zamanto sai a waye gari zaurawan sun fi wato 'yan matan yawa. Don haka sai Allah ya ce ku aurar da zaurawan nan. Me yasa Allah bai ce ku aurar da 'yan mata ba? Saboda 'yan mata hankulanmu dama suna kan tunanin akan yadda za mu yi mu aurar da su. Don haka ba mutumin da ke sha'awar a ce yasa ta zauna a gida ba ta yi aure ba. Amma ba zawara fa ba mu damu da wannan ba. To idan ka dubi gari, da za ka yi lissafin waɗanda ba su da aure, kar ka yi mamaki ka samu zaurawan sun fi 'yan matan yawa, saboda hankulan jama'a sun karkata, ba a damu da wato rashin aurenta ba tun da ta taɓa aure. Alhali sha'awar guda ce kuma shaidan ɗin guda ne. Saboda haka haɗarin al'umma ya fi girma, musamman gare ta ita da ta taɓa aure, ta ɗanɗana ainihin yadda jima'i yake. Wato akwai hikima ta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana. Duk abin da Allah ya faɗa, to ba shakka in mun duba akwai hikima a ciki. Allah ya ce to idan kuna son ku daƙile kafofi na yaɗuwar zina a cikin al'ummar musulmai, ku aurar da zaurawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yunƙurin aurar da zaurawa yana dacewa da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sayyiduna Umar ya yi aiki da wannan. Wato abin sha'awa, domin babu wanda ya fi annabi bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wanda ya kai manzon Allah, bare ma ya fi shi, ya kai manzon Allah aiki da umarnin Allah. Duk inda ka ji Allah ya ce a yi, to annabi ya fi kowa yi. Wannan dalilin yasa Aisha take cewa ai halayen manzon Allah gaba ɗayansu alƙur'ani ne, saboda duk abin da alƙur'ani ya faɗa to annabi ba zai tsallaka shi ba. Allah ka samu iya koyi da shi. Wato Sayyiduna Umar, abin da ya faru yanda ɗansa ya ba da labari shine Abdullahi bin Umar yuhaddis anna Umar Ibn al-Khattab hina ta'ayyamat Hafsatu min Umar bin Khunais. Hafsa ita ce babban yar Sayyiduna Umar, babba daga cikin yaran Sayyiduna Umar. Dama tana auren wani ana kiransa shi ma Umar, mijin nata Umar bin Khunais bin Huzafa as-Sahmi, wa kana min ashabi Rasulillah. Mijinta shi ma yana cikin sahabban manzon Allah. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu ya samu raunuka, saboda haka Allah ya karɓi ransa a dalilin wannan. Kuma akwai riwaya da take nuna yaƙin Badar ne, bayan an yi yaƙin Badar, wanda duk yana cikin Fathul Bari, haka nan yana Kitabul Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar, inda yake magana akan tarihin mijin Hafsa. Wato shine mijinta na farko. Hafsa tana auren Umar bin Khunais. Bayan yaƙin Badar, a wata riwayar aka ce yaƙin Uhudu, ya samu raunuka, yana fama da jinya, daga baya Allah ya karɓi ransa. Lokacin da ya rasu, Sayyidina Umar sai ya zabura. Hafsa tana gama takaba, ai Sayyidina Umar bai zauna jiran tafi da miji ba. Sayyidina Umar ya ce fa'ataitu Usman Ibn Affan, sai na zo ga Sayyidina Usman. Fa'arattu alaihi Hafsa, na bayyana masa al'amarin Hafsa. Na ce to Usman, kaga mijin Hafsa ya rasu bayan yaƙin Badar. Kuma abin da ya faru da shi Sayyidina Umar hina arada Hafsa ala Usman hina tuwfiyat, wato abin da ya faru lokacin shi ma Sayyidina Usman matarsa ta rasu, ita ce Ruqayya bintu Rasulillah, Ruqayya yar manzon Allah. Sayyidina Usman yana aurenta. Wa Usman yawma izin, a wannan lokaci da aka zo yaƙin Badar, Sayyidina Usman bai je ba. Manzon Allah shi ya mar izini ya ce ka zauna ka yi jinyar matarka. Sayyidina Usman ya yi jinyar ta, Allah ya karɓi ranta. Allah ya karɓi ran Ruqayya, Allah ya karɓi ran mijin Hafsa, kuma duka bayan yaƙin Badar. Sayyidina Usman shine ya taho ga Sayyidina Umar, ya zo ga Sayyidina Usman saboda tausayin halin da ya shiga, yake cewa to idan ka rasa mata, ga ‘yata ta rasa miji, kaga yana tallata mar ina ma ya aure ta.
Akwai hadisi mursal na Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib tabi'i ne ya ba da labarin, shi yasa ake cewa hadisin mursal ne tunda ba sahabi ba ne. Yace ta'ayyamat Hafsatu min zawjiha, Hafsa ya zama ta rasa mijinta. Wa ta'ayyama Usmanu min Ruqayya, Sayyidina Usman kuma ya rasa matarsa Ruqayya bintu Rasulillah. Famarra Umaru bi Usman wa huwa hazin. Ranar Sayyidina Umar sai ya taho wucewa, sai ya ga Sayyidina Usman hankalinsa a tashe, wato ransa ya ɓaci saboda rasuwan matarsa, wato ya kiɗi mai ƙwarai. Faƙala Sayyidina Umar sai ce masa, hallaka fi Hafsa faƙadin qabbat iddatuha min fulan. Usman, ko kana da buƙatar Hafsa? Domin ai iddanta ya ƙare, ta gama takaba mutuwar mijinta Umar bin Khunais. Sai shi Sayyidina Usman ya ce fa anzuru fi amri, ka bari zan dan duba. Ya ce ka bari zan dan duba. Kuma abin da ya faru shine shi Sayyidina Usman lokacin da matarsa Ruqayya ta rasu yana harin kanwanta ne Ummu Kulsum. Sai ga Sayyidina Umar ya kawo masa tallan Hafsa, ko kana da buƙata? Ya ce masa to ka yi haƙuri zan ɗan duba abin da ya faru duk zan baka labari. Shi Sayyidina Usman falabistu layaliya, yana cewa na jira wasu kwanaki sun malakiya ne, sai ga Sayyidina Umar ya haɗu da ni. Suna haɗuwa Sayyidina Usman sai ya ga mar gaskiya, kad badali Allah ya tazawwaja yau mai haza, ni fa na yanke shawara ba zan yi aure ba. Kaga wannan yana nuna maka dan ka tallata yarka ga mutum ya ce ai bai da buƙata, wannan ba abin bakin ciki ba ne. Ya faɗa ma gaskiya, kai ma ka faɗa mar gaskiya, duk dai ƙauna ce. Ya za a yi a gudu tare a tsira tare, don haka ba abun bakin ciki ba ne. Sai na Usman ya gaya mar ba na da buƙata. To sai na Umar dai bai tsaya ba, ya ce falakitu Ababakar ne Siddiq, sai na haɗu da Sayyidina Abubakar. Fakultu sai na ce mar in shi ita zawwajtuka Hafsa bintu Umar, in kana so zan ɗaura maka aure da Hafsa ‘yar Umar. Kuma ita Hafsa ɗin nan ita ce babbar ‘yar Sayyidina Umar. Ita an haife ta kafin Allah ya ba mu annabi manzanci da shekara 5. Wato tun annabi bai samu manzanci ba aka haife ta, saura shekara 5 a bashi manzanci. Shi kuma ƙaninta Abdullahi bin Umar bayan an ba mu annabi manzanci da shekara 3 aka haife shi. Su kaga ta ba mu ƙaninta tazara ƙwarai, ba sa'o'i ba ne. Ita ce babban 'yar Sayyidina Umar. Lokacin da Sayyidina Umar ya ce masa Sayyidina Abubakar, ko kana da buƙatar Hafsa? Fasa mata Abubakar, shi Sayyidina Abubakar bai ba shi amsa ba, ya yi shiru. Falam yarji ilayya shay'an, bai ce ma Umar in ba, bai ce masa a'a ba. To wannan abu ya bata ran Sayyidina Umar. Wa kuntu aujada alaihi minni ala Usman, ya ce wannan amsar da Sayyidina Abubakar ya bani ni ta fi bata min rai akan amsar Sayyidina Usman. Kaga dai kowannen su wato Sayyidina Umar bai samu abin da yake nema ba. Sayyidina Usman ya ce a bashi kwanaki, Sayyidina Umar ya jira. Bayan kwanakin sun cika, Sayyidina Usman ya gaya mar gaskiya, wallahi ban da buƙatar aure a yanzu, ya haƙuri. To kaga dai ba a cimma buri ba, ransa ya ɓaci. Sayyidina Abubakar kam da aka ce mar kana da buƙatar aure, sai ya shiru, bai ce masa Sayyidina Abubakar Umar komi ba. To Sayyidina Umar hankalinsa ya daɗa tashi. Falabistu layaliya, bayan na yi haƙuri na ‘yan kwanaki, sun khatabaha Rasulullah, sai ga manzon Allah ya zo gida ya ce yana buƙatan aure ‘yarka. So duk wanda ya nemi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi damar isowa gare shi. Duk wanda ya nemi ya kusanci Allah, to Allah zai ba shi wannan dama. Idan dai kana neman yardan Allah, to Allah zai buɗa maka ƙofa. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya mana ishara gare shi. Sayyidina Umar yana son yarsa ta tsira kamar yadda Allah ya yi umarni, an kihul ayama, ku aurar da zaurawa. Sayyidina Umar bai zauna ya jira ta ba, tana gama ta kaba ya tashi neman miji. Ba wai idan da an dace Sayyidina Umar zai mata auren dole ne ba, a'a, ai hadisai sun nuna mana ita bazawara ta fi waliyinta haƙƙi, saboda haka tana da damar ta ce bai mun ba, amma kuma ai zai fi sauƙin nemo mata na ƙwarai akan ita ta nema da kanta.
Saboda ai namiji ya fi sanin halayen maza akan mace ta san halayen maza, wanda duk zai taho gare ta yana iya karawa da ƙarya, sai zama ya ɓaci kafin nan za a gane halinsa. Amma idan kai ne za ka nemo, ka riga ka san halin shi, za ma ka bincika. To sai ya zamanto inda za a haɗa ƙoƙarin waliyi da yardan ita bazawara, to sai a cimma nasara, wanda shine abin da Sayyidina Umar ya yi ƙoƙari a kai. Sai ga manzon Allah ya zo gidan Sayyidina Umar yana neman izinin zai auri Hafsa, Allah ya ƙara mata yarda. To wannan sai ya zama taimakon Allah ne ga Sayyidina Umar. Kuma nan take Sayyidina Umar ya bashi izini, ita ma Hafsa ta amsa, sai gashi an kulla aure da Hafsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan an yi auren, falakiya ne Abubakar, muka haɗu da Sayyidina Abubakar, sai ya ce min, la'allaka wajadta alayya hina aradta alayya Hafsa. Ina son tambaye ka, ranar da kai min tallan auren Hafsa ɗin nan, ina ganin alamar ranka ya ɓaci ko? Kaga sai yanzu ne Sayyidina Abubakar zai tambaye shi. Ya ce a ƙwarai kuwa raina ya ɓaci. Falam arji ilaika shay'an. Sayyidina Abubakar ya ce ka tuna ka gaya min ko zan aura ni ban baka amsa ba? Sayyidina Umar ya ce qultu na'am, ƙwarai kuwa, gaskiya ranan da ka abin da ka min raina ya ɓaci. Sayyidina Abubakar ya ce fa innahu lam yamna'ani an arji'a ilayka fima aradta alayya illa anni kuntu alimtu anna rasulullahi qad zakaraha. Ka san abin da ya faru ne? Umar ya ce ban sani ba. Ya ce ina zaune da annabi, sai na ji annabi na cewa kai ga Hafsa fa mijinta ya rasu. To wannan kalma da annabi ya faɗa bai ƙara ba, kaga ya gwada annabi yana da buƙata shi ma ko? Annabi ya bayyana maganar Hafsa, mijinta ya rasu, gashi har ta gama takaba. Ta gama takaba. Sai na Abubakar ko tunda ya ji wannan ai kalma ishara ga mai hankali tana isarwa. Saboda haka sai na Abubakar sai ya gane, saboda na san annabi ya ambace ta, falam akun li afshi sirra rasulillah, da ni da manzon Allah mu biyu muke zaune, na ji annabi ya ambace ta. To wannan sirri ne tunda tsakaninmu ne. In na baka amsa a lokacin da na fallashi manzon Allah. Walau tarakaha rasulullahi, da kuwa annabi ya barta, qabiltuha, da ka ganna a guje na zo nema, inji sayyidina Abubakar. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ardul insani ibnatahu aw ukhtahu ala ahli alkhair. Babin ma musamman al-Imam al-Bukhari yayi da sunan mutum ya tallata yarsa ko kanwarsa ga mutanen ƙwarai. Mutum da kansa yayi tallar wato yarsa ko kanwarsa ga wanda yake gani yana da halin kirki. Shine hadisi na 5129, wanda wannan shi ya nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da wannan aya, ya auri bazawara. Sayyidina Umar ya yi aiki da wannan aya, ya aurar da bazawara, wanda shine abin da Allah ya faɗa. To ba wai ita kaɗai ba ce. In ka dubi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama, mijinta Abu Salama mutuwa yayi, manzon Allah ya aure ta. Ummu Habiba bintu Abi Sufyan, mijinta shine Ubaidullah bin Jahshin, rashin lafiya ya kama shi a ƙasar Habasha ya rasu, manzon Allah ya aure ta. Idan ka dawo ga Zainab bintu Khuzaima, ita ma tana ƙarƙashin, an ce mijinta Abdullah bin Jahshin a wata riwayar, wanda shi ma rasuwa yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a bayan yaƙin Uhudu. So waɗannan duka zaka ga zaurawa ne, manzon Allah sai yana aure su. Wannan me yake karantar da mu? Yana karantar da mu kada mu ƙyale zaurawa su yawaita tsakanin al'umma. Yawaitan zaurawan nan yana ƙarfafa ma yaɗuwar zina a cikin al'umma. Abu na biyu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a nan bin nikahi, fa amara bi inkahil abid, ya yi umarni a aurar da bayi wal ima'i da kuma kuyangi. Kaga Allah ya yi umarni a aurar da marasa aure masu yanci, wato kar a samu mutane ba su da aure suna da yawa a gari. Wanda wannan in ka duba za ka ga yana daga cikin al'adar arewa a da, da yaro ya balaga sai a sama mishi mata ya aure. Kuma in ka lura zinan ta yi kaɗan a wannan lokaci, ba ta da yawa. Amma yanzu da ke kwaikwayon al'adun Turawa ya fi yawa gare mu, Ka fi sha'awar ‘yarka sai ta gama jami'a, sai ta shekara 35 za ta yi aure? Ɗanka sai ya yi gida ma bayan ya gama jami'a ɗin sannan ya yi aure. To kuma ai sha'awar ba za ta basu ba ko? Sannan kuma shaidan yana nan ba tafiya yi ba. To sai zinan ta yi yawa tsakanin al'umma. Idan ka ɗauki ma'anar al'ayama, marasa aure, don wannan kalma ita ce za ka gani galibi inda malamai suke fassarawa an kihul ayama, ku aurar da gwauraye, duk mara aure Allah ya ce ku tabbata ya samu aure. Wato kamar idan kana a matsayin shugaba, kar ka yadda a garinka ya kasance akwai marasa aure da yawa. Matukar marasa aure sun yawaita a gari, zina za ta yi yawa. Wannan ita ce hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana wannan a suratul Nur. To ba su kadai ba, sai Allah ya ce bayan ku maza su ma ku musu aure, wal ima'i, ku yanginku su ma a musu aure, tunda yan adam ne. Wato ba a son a samu marasa aure a tsakanin jama'a da yawa. In ka dubi littafin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, mujallal na 3, shafi na 391, ya ce al-muradu bil khitab bi qawlihi, Allah ya ce wa ankihu, ankihu humul azwaji, tunda ya zo da alhamza, wato humul auliya min qaribin aw sayyidin. Idan aka ce ankihu, tunda ya zo da alhamza, umarni ne. Allah yana umarni a aurar da zaurawa. To umarnin yana komawa ga wa? Kaga umarnin yana komawa ga waliyai, waliyan zaurawan. Umarnin yana komawa ga shugaba na wannan garin, na waɗannan al'umma ɗin. Tunda an yi umarni, kaga umarnin yana kan mai kulawa da auren. To masu kulawa da auren zaurawa, na farko waliyansu ne, na biyu kuma sarkin gari. Idan shugaba ya sa ido akan kada a samu zaurawa su yawaita, lalle ne mace ta samu ta yi aure, to za a rage aukuwan zina, wanda wannan hukunci ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu kiyaye. A littafin Musnadul Imam Shafi'i, hadisi na 1152, al-Imam Shafi'i ya kawo labarin Sa'id ibn al-Musayyib wanda yake cewa ita wannan ayan wato ta goge aya ta 3 ta farkon Suratun Nur. Domin aya ta 3 ta farkon Suratun Nur mun karanta ta. Allah maɗaukaki yana cewa azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurima zalika alal mu'minin. Wato mazinaci kada ya auri wata sai face mazinaciya. An haramta aure tsakanin mazinata da waɗanda ba su yi zina ba. To wannan kamar yadda yake fahimtar malamai magabata da dama irin al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad yana cewa wannan ayar umarni ne, Allah ya hana aure tsakanin mazinaci da wanda bai yi zina ba, haramun ne. Sai dai idan an samu tuba, kyakkyawar tuba, wanda ba al-Imam Ahmad kaɗai ba, haka nan al-Imam Malik shi ma ya tabbatar da wannan. Don haka idan mazinata suka yi aure ba tare da an samu wannan tuban ba, auren bai inganta ba. Wannan yana Kitabul Mughni, mujalla na 6, shafin 602. Wa huwa qawlu ba'd salaf ila tahrimin nikah, tahrimu nikahi zaniya hatta tatub. Mazinaciya ba a aurenta sai ta tuba. To sai ga shi Allah ya kawo a nan, ankihul ayama minkum, ku aurar da marasa aure a cikinku. Wato ku duk waɗanda ba su da aure a ɗaura musu aure, in ji Allah. Kaga wannan ya haɗa hadda mazinata kenan. Bai kamata a ƙyale wato mazinaci a gari ba shi da mata ba, shi ma ya kamata a matsa mai ya yi aure, ko in mazinaciya ce ita ma ya kamata a matsa mata ta yi aure. Shin wannan ayat ta goge wancan ta farko, aya ta 3 ta Suratul Nuri kenan? Shine Ibnul Musayyib yake cewa lalle wannan ayar annasikha ce, wato ta goge wancan aya, tunda wannan ayar tana cewa duk wanda ba shi da aure a ƙoƙarin a ga yayi aure, matuƙar baligi ne. Amma Ibnul Qayyim al-Jawziya yana cewa kowace aya tana zaman kanta. Wancan aya ta 3 tana zaman kanta, tana nan kan umarnin ba daidai ba ne a yi aure da mazinaci sai ya tuba, tuba ingantacciya. Ba daidai ba ne a samu aure tsakanin na ƙwarai da mazinaciya sai an samu ingantacciyar tuba. Wannan ayat tana aiki har yanzu kuma har zuwa tashin kiyama. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce la ta'aruba baina hatayn al-ayatayn, Babu wata aya da take karo da wata, wala tanaqub, ya'ni ihdahuma bil ukhra, bal amara subhanahu, shi Allah maɗaukaki yayi umarni bi inkahil ayama. A ita wannan aya da muke karantawa, Allah yayi umarni a aurar da zaurawa. Wa harrama nikaha zaniya. A wancan ayar kuma Allah ya haramta auren mazinaciya, kama harrama nikahal mu'tadda, yanda Allah ya haramta auren mace da take cikin idda. Idan mace tana cikin idda, haramun ne ya kulla aurenta, idan ma an kulla auren bai inganta ba. Wal mahrama, haka nan mutumin da aure da yar uwa, kamar mutum ya aure yarsa ko kanwarsa ko mahaifiyarsa, maharama aure haramun ne, ko da an kulla shi bai inganta ba. Zawatul maharim, ko mutumin matar da ta shiga harami, idan an shiga harami na aikin hajji babu aure, wanda shari'a ta haramta. Fa inna nasika wal masuka fi hada. Don haka Ibn al-Qayyim ya ce babu wata aya ta goge wata. Wancan ayan tana nan tana aiki, wannan ayar ma tana nan tana aiki. A nan Allah yana cewa a yi ta ƙoƙarin aurar da zaurawa, kada a ba su, kada a ƙyale zaurawa ya zamanto ba su da mazaje. Ƙyalewar yana ƙarfafa ma yaɗuwar zina a cikin al'umma. Wannan umarnin Allah ne tabaraka wa ta'ala. A wancan farkon suratul Nur, Allah ya haramta aure a tsakanin mazinata sai idan an samu ingantacciyar tuba. Wancan ayat tana nan tana aikinta, wannan ma tana nan tana aikinta. Sai abu na uku wanda Allah ya yi magana a kai game da ita wannan ayan, wato Allah ya ce wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, wato ku aurar, a samu aure daga tsakanin bayin naku inda na mutanen ƙwarai ne, wa ima'ikum da kuma kuyanginku. Wato hatta bayi Allah ya yi umarni a samu auratayya, kada a bar bayi kara zube haka. To amma inda Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya ce ku yi aure da zaurawa, kaga mutum yana sha'awar ya auri budurwa, nan kuma Allah ya ba da umarnin auren bazawara, wanda auren bazawara a nan shi ma yana da albarkarsa. Shi ne abin da Allah ya mana ishara da shi. Za ka samu sun fi yawa ba su da ma'aura. Akwai matar da ta gaya min shekaranta 10 tana zawarci ba miji, a taya ta addu'a. Wata mata ce wai iska ne ya aure ta, babu wani iska. Kai da lokaci bai yi ba, mutane ba su sha'awan zaurawa ko? To shine abin da Allah ke karantar da mu a nan. Ya kamata a yawaita auren zaurawa, akwai albarkan da ke tare da shi. Idan akwai wanda za mu yi koyi da shi, bai wuce manzon Allah ba, bai wuce manzon Allah ba. Duk inda ka kai ga daraja kana ganin ka isa, wallahi baka kai manzon Allah ba. Amma ka dubi matar manzon Allah ta farko Khadija, auren ta biyu kafin ta auri manzon Allah. Idan ka zo matansa kaf in banda Aisha ita ce budurwa. Kaga bin umarnin Allah saboda me? Saboda ya zama abin koyi gare mu. Don haka a zamaninsa ba maganar zina. Ya yi aiki da umarnin Allah, sahabbai sun yi aiki. Don haka an daƙile, an toshe kafafe na zinan, babu inda za ta samu hanya. Amma yanzu babu. Allah ya samu iya koyi da su. To Allah subhanahu wa ta'ala nan ma ya ƙara sauƙi kuma har yau, har wa yau, wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mana muna iya auren baiwa. Kai mai yanci, kana da yanci ka auri baiwa, saboda lalacewan al'amari, saboda ba ka da hali. Innal amata la tuzawwaj lil hurri illa bi shurut. Duk da cewar akwai sharuɗa da Allah da kansa ya tsara, ba a son mai yanci ya auri baiwa, ba a son haka, amma Allah ya halatta. A nan Allah ya halatta, shi yasa ya ce wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Allah ya halatta idan ma auren bazawara ya gagare ka saboda tsabar talauci, to baiwa ma in kana da halin aurenta ka aura. Ba a son mutum ya zauna ba shi da aure. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum. Amma idan kana son ka ga bayani cikakke game da auren baiwa, wato mutum mai yanci ya auri baiwa, wannan Allah da kansa ya tsara sharuɗa guda bakwai. Allah da kansa ya tsara sharuɗa guda bakwai a cikin aya ɗaya, ita ce aya ta 25 ta Suratun Nisa'i. Ita wannan ayan gaba ɗaya Allah ya yi magana akan yanda mai yanci zai iya auren mace baiwa.
Ga abin da zai iya sa ka auri baiwa. Mai Allah ya ce? Wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanati.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانهم.
Fa mimma Fa mimma malakat aymanukum. Ba'dukum min ba'd.
بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Wato a wannan aya ta Suratul Nur, Allah yana kwadaitar da mu aure da kuyangi. Wato mutum idan ba zai iya auren bazawara ba, ya auri kuyanga. Kada dai ka zauna baka da aure. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala baya son baligi ya zauna ba shi da aure. Shi yasa Allah ya kwadaitar da mu nan, umarni ya bayar. To amma a Suratu Nisa'i Allah ya yi magana game da auren baiwa, mai yanci ya auri baiwa. Ya ce wa mallam yastati minkum tawlan, wanda ba shi da hali an yanki hal muhsanatil mu'minati, ba shi da halin da zai auri mata masu kamun kawunansu. Wato kaga sai baka da hali. Don wannan ayar ta bayyana mana damar mu auri bayi, amma kuma ga sharuɗa. So idan za ka auri baiwa, ga sharaɗi na farko: mallam yastati minkum tawlan, baka da hali ne an yanki hal muhsanatil mu'minati. Kaga sharaɗi na farko, idan kana da hali da za ka auri mace mai yanci, to Allah bai baka damar ka auri baiwa ba, Allah ya hana. Wato akwai sharaɗi, sai idan baka da halin auren mace mai yanci. Fa mimma malakat aymanukum, Allah ya ce to kuna da damar ku yi auren daga wato bayi waɗanda damar ku ta mallaka muku, min fatayatikum mu'minati, da wato daga kuyanginku muminai. Kuyangar idan mumina ce ba kafira ba. Musulmi ba zai auri baiwa kafira ba, sai dai baiwa mumina. To kaga na farko kenan, farkon ayan Allah ya tabbatar da sharadi: ba a yadda ka auri baiwa ba sai idan baka da halin auren mai yanci. Amma a nan abin da yasa Allah ya kwaɗaitar da mu a nan Suratul Nur, saboda rashin hali na auren bazawara, ko da budurwar baka iyawa, to bazawaran ma baka iyawa. Allah ya ce wasalihina min ibadikum wa imaikum. Amma kaga dole sai an kiyaye waɗannan sharuɗa, ba wai kai tsaye mutum ya nemi baiwa ya aure ta ba, babu kyau haka. Saboda haka sai larura ta kama, baka da halin da zaka auri mace mai yanci, da sai aka ce an baka damar ka auri mumina baiwa. Mumina baiwa, ka'ida shine ta zama mai imani. Fa mimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minati, min fatayatikumul mu'minati, wato ku yanginku muminai. To sai Allah ya ce wallahu a'lamu bi imanikum, Allah ya fi kowa sanin imaninku. Tana yiwa bawan nan ya fi kama imani, tana yiwa baiwar tafi ka imani. Don haka kasancewar ita baiwa ce, wannan ba na ƙasa ba ce. Ba'dukum min ba'd, sashinku daga sashi ne, da bayi da masu yanci duk 'yan adam ne. Abinda Allah ya tabbatar kenan, wanda wannan kalma da Allah ya faɗa, wannan kalma ba'dukum min ba'din, shi ya tabbatar da bawa yana da daraja a duniya. Babu wanda ya fidda wata kalma a tarihi wanda ke nuna bayi suna da daraja farko sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin kafin zuwan Alkur'ani an ɗauka bawa dabba ne, bawa ba shi da kima, bawa kamar ba ɗan adam ba ne. Amma kaga abin da Allah ya faɗa, wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'din, sashin ku daga sashi ne. To sai sharaɗi na biyu, Fankihu hunna bi izni ahlihinna. Idan za ka auri baiwa, to dole sai ka samu izinin mai mallakanta. Sai ka samu izinin mai mallakanta, shine ake nufi da ahluhunna. Na uku, wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Kuma dole sai kun ba su sadaki. Sadakin ma a samu adalci. Kar a ɗauka saboda baiwa ne a cuce ta. A ba da sadaki, wato kamar yadda za ka auri mai yanci, haka za a yi auren da baiwa. A sami izinin mai gidanta, mai mallakanta, sannan a bata sadaki. Allah ya ce na huɗu, muhsanatin gaira musafihatin. Niyyar zaman aure ba niyyar zaman banza ba. Don ka'ida ce a samu wannan niyya a tare da ku. So za ku yi aure ne saboda wato tsare mutunci, saboda kiyaye dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yarda a ba da sadaki da nufin za a yi aure. Don akan ba da sadaki ba nufin aure, tunda karuwa kuɗin da ake bata shi ma sadaki ne, ladan zinanta ne ko? To shi yasa da Allah ya kawo maganar sadaki sai da ya ƙara da niyya, muhsanatin gaira musafihatin. An ba da sadaki da niyyan zaman aure ba niyyar zaman banza ba. Sai sharaɗi na biyar, wala muttakhidati akhdan, ba kuma wato riƙon ƙawance ba. Saboda haka ba za ka zauna da ita ne na wani lokaci saboda cire sha'awa sannan ka sake ta ba. Allah bai yarda a irin wannan auren ba. Fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azab. Wanda wannan Allah ke bayyana su bayi idan har sun yi aure aka samu kuma sun yi zina, to haddin su rabin haddin mata masu yanci ne. Alal misali, idan ita mace mai yanci za a mata bulala 80, to baiwa 40 ne. Shi yasa Allah ya ce nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Sharadi na shida, Allah ya ce ba a yadda mai yanci ya auri baiwa ba, zalika liman khashiyal anata minkum, sai fa wanda ke tsananin tsoron zina, yana ganin yana da sha'awa mai ƙarfi kuma gashi bai da halin auren budurwa, ba shi da halin auren bazawara, shine sai Allah ya ce to ya halatta masa ya auri baiwa. Liman khashiyal anata minkum, sai fa wanda ke tsananin tsoron zina. Sai Allah ya kawo na bakwai. Na bakwai shine na ƙarshe, wa an tasbiru khairul lakum, ku yi haƙuri kada ku yi auren shi yafi, in ji Allah. Ka yi haƙuri kada ka auri baiwan duk da kana da tsananin sha'awa, Allah Maɗaukaki ya ce yafi. Wallahu gafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Kaga wannan aya ta suratul nisa'i ita kadai sai ya zama ta ɗauki bayanai cikakku game da halalcin aure tsakanin mai yanci da baiwa. Sannan ga sharuɗa waɗanda Allah Maɗaukaki ya sa a ciki, ya'ani mukhassasa bi umumi ayatin nur. Ita wannan aya ta suratul nur ta ba mu damar auren bayi a sake. Ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. Kaga Allah ya ba da damar ka je ka auri baiwa, amma in kana son ka san hukuncin sai ka koma kuma suratul nisa'i. A wannan aya an ba da damar a auri baiwa, a waccan aya an bayyana sharuɗan auren baiwa. Kaga dole sai ka koma ga waccan aya, sai ka hada da wannan aya, sai ka samu fahimtar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi. Badallat ayatun nisa'i hadhihi ala anna al-hurra la yajuzu lahu an yatazawwaja al-mamluka al-mu'mina. Wanda abin da ayat suratul nisa'i take mana ishara akai shine ba daidai ba ne mai yanci ya auri baiwa. Shi yasa a ƙarshe Allah ya ce zalika liman khashiyal anata minkum wa an tasbiru khairul lakum. Kaga ba a son ka auri baiwa kenan. Idan ko ya zama dole zaka auri baiwa saboda tsananin sha'awa, li adami tawli indahu wa qad khafa zina, falahu hina izin tazawwujul ama bi izni ahliha. Allah ya baka damar ka auri baiwa din, amma ga sharadi, fankihu hunna bi izni ahlihinna. Allah ya ce ku aure su da izinin masu mallakansu, su ne almaliki na laha, wa yalzamuhu daf'u muhurha. Sannan ya zama dole sai ka ba da sadaki, ƙa'ida kuma ya zama ita wannan baiwar mumina ce afifatun mai kamun kai, ba wai mumina mazinaciya ba, laysat min zaniyati, domin Allah bai yarda a yi aure da karuwa ba. Aure da karuwa haramun ne. Wa ma'aza kullihi fa sabruhu an tazwijiha khairul lahu. A ƙarshe Allah maɗaukaki ya ce abin da yafi dacewa Shine kada ka yi wannan auren. Me yasa Allah Maɗaukaki ya ce abin da ya fi dacewa kada a yi auren? Saboda akwai haɗari da zai biyo baya. Haɗarin ita ce, in waladat minhu, idan kai ka tashi ka auri baiwa, sai ita wannan baiwa ta haihu, to ɗan da ta haifa bawa ne, amma kai ba bawa ba ne, saboda ɗa yana bin ‘yancin uwarsa ne ba ‘yancin ubansa ba. Saboda haka idan ka auri baiwa, ita wannan baiwa sai ta haihu, to wannan ɗan da ta haifa ya zama sai shi mai mallakan ainihin baiwar ya ƙara da lissafin yawan bayinsa. Idan ta haihu sai ya ce to yau na samu ƙaruwa, bayina sun zama 10 inda tara ne, alhali kai mai yanci ne. Li'anna kulla zati rahimin fa waladuha bi manzilatiha. A ka'ida ta fiqihu, idan mace tana da yanci to ‘ya'yanta masu yanci ne, idan mace baiwa ce ‘ya'yanta duka bayi ne. Wannan shine ka'ida na fiqihu. Fa yalzamuhu Allah ya tasabbaba fi riqqi auladihi. Saboda haka idan ka yadda zaka auri baiwa, kamar ka yadda ne ‘ya'yanka su zama bayi. Wannan dalilin yasa Allah maɗaukaki ya ce wa an tasbiru khairul lakum, ku yi haƙuri ya fi muku alkhairi akan ku yi aure da bayi. Amma ka duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake kyamatar mana al'amarin zina, saboda ba a son musulmi ya yi zina aka ce ka yi aure. Farko to budurwa ba zai yiwu ba, ga bazawara ba zai yiwu ba, ka koma ga baiwa. Kaga fa duka saboda a raba mumini daga zina, shi yasa Allah ya shar'anta waɗannan dokokin. Abu na huɗu game da ita wannan aya, in mun duba da kyau, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. In sun kasance matalauta to Allah zai wadata su daga falalansa. Wannan alkawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala lil mutazawwijil faqir min al ahrar. Duk mutumin da yayi niyyan aure saboda ya tsare mutuncinsa, Allah ya masa alkawari zai wadata shi. Wal abidu bi anna Allah yughnihi wallahu la yukhlifu al mi'ad. Shi Allah bai saba alkawura. Don haka yasa malamai suke cewa babu wata hujja da take nuna idan an zo neman aure sai a ce ina sana'ar shi. Babu wannan hujja. Me ya sana'ar shi? La. Saboda ko da kana ta sana'a ba kai kake ci da kanka ba, Allah ke da ikon ciyar da kai. Akwai hadisin Abu Huraira wanda yana Sunan Tirmizi da Sunan Ibn Majah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza khataba ilaikum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan aka samu mutumin da kun yarda da addininsa, kun yarda da halinsa, ya zo yana neman auren yarku, ku ba shi aure, in ji manzon Allah. Abubuwa guda biyu ne: tardawna dinahu wa khuluquhu, kun yarda da addinin mutum, kun yarda da halinsa, ku ba shi aure. Illa taf'alu, in kun ki hakan, takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridun. To fa fitina za ta yi ta aukuwa a doron ƙasa, kuma barna za ta shigo mai faɗi. Barnar tana da faɗi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda daga lokacin da aka fara duba kimar mutum, sana'arsa, matsayin shi, to kaga auren zai kuntata, zai zamanto don mutanen da ke da wannan wato baiwar kaɗan ne. Sai a waye gari matan ba su da mazaje, saboda waɗannan mazaje ba su cimma wasu qualities da iyayen ke nema ba. Don haka a shari'a ta musulunci idan ana neman quality na aure, abu biyu ne, shine ya tabbata daga wajen manzon Allah: addini da hali. Domin ana samun mai hali ba shi da addini, ana samun mai addini ya karantu sosai amma ba shi da hali. To sai aka ce ka haɗa biyun. Haɗa biyun nan ba ƙaramin albarka ba ce. Idan aka samu mutum mai hali sannan kuma addininsa babu laifi, to ka samu mutum. Kaga idan aka ce mai addini ne, ai ba zai yi sata ba, bare kai suriki ka ji kunya nan gaba a ce ai ashe ban sani ba, ɓarawo na bawa ɗaya ta aure ko. Idan aka ce mai addini ne, ba za ka ji kunya ba, saboda yana tsoron Allah. Sannan idan aka ce mai halin kirki ne, ba zai cutar da ita ba. Yanda aka san shi yanzu haka za a tarar da shi a gobe. Manzon Allah ya ce idan kun bar wannan ka'ida ta lura da abubuwa guda biyu ɗin nan kaɗai, to fitina za ta auku a doron ƙasa, kuma ita ce muke gani yanzu. Zaka ga wani aurensa ya gina akan kabila, wai shi ba ma halin ba, ba ma addinin ba, a'a shi yarensa yake nema ya bawa aure.
Shi baya tunani a yarensa akwai ɓarawo. Ana samun ɓarawo a cikin yarensa, ana samun mugu mutumin banza. Ai to ba shi ne damuwarsa ba, shi dai yarensa ya auri yarsa. To wannan kuma ƙabilanci ne wanda manzon Allah ya ce duk mutumin da ya mutu yana tare da shi, to ba ni ba shi a filin hisabi. Domin musulunci bai zo da raya ƙabilanci ba. Abubuwa guda biyu, ka tabbatar da addinin mutum da kuma halinsa, sai a ba shi aure. Shi yasa Bin Baz, akwai Fatawa Islamiyya rahimahullah, littafin Fatawa Islamiyya juz'i na 3 shafin 110, yake cewa nasihati li jami'i shababi wal fatayati, nasihar da zan yi wa dukkan 'yan mata da samari, albidaru bizawaji, a gaggauta a yi aure, wal musara'atu ilaihi idza tayassarat asbabuhu, da zaran sababi ya sawwaka to ayi. Wali ma fi dhalika min al masalih al kasira, domin fa'idojin da suke ga aure ba su kirguwa, allati nabaha alaiha annabi, wanda annabi da kansa ya ƙirga waɗannan fa'idojin, min gabdil basari wa hifdhil farji wa taksiril umma was salama min fasadin kabirin. Manzon Allah ya ce idan aka yi aure za a tabbatar da abin da Allah ya mana umarni a cikin Suratul Nur, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Annabi ya ce idan an yi aure to mutane za su iya runtse gani, wanda ba shi da mata da wuya ya iya mallakar ganinsa. Manzon Allah ya ce wa hifdhul farji, Allah ya ce wa yahfazu furujahum a cikin Suratul Nur, ka gaya wa muminai su tsare al'auransu, wanda ba shi da aure ya fi shiga haɗarin auka mazina. Ya ce sannan na uku, manzon Allah ya ce taksirul umma, ku yi aure ku haihu dan in yi alfahari da yawan ku a filin hisabi. Kaga kenan auren yana daɗa yawaita al'ummar manzon Allah. Sannan ya ce na huɗu, wasalamatu min fasadin kabirin. Manzon Allah ya ce idan an ƙi auren nan to fa akwai babban barna, babban barnan ita ce muke ta gani yanzu, wa awaqiba wahima, wanda aqiba ce mara kyau wanda kowa ya sani. Daula ƙasashen musulmai da suka bar sunnar Manzon Allah sai rayuwar ta lalace. Kai ka ɗauka ba al'adar da ka sani ba ne, saboda me? An yi watsi ne da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata riwayar annabi ya ce idza atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo muku kun yarda da halinsa, kun yarda da addininsa. Don haka har ma bincike ana yi, a bincika a ji halin mutum, a bincika a ji aƙidarsa. Da an gamsu da hali da aƙida, manzon Allah ya ce a bashi aure. Waɗannan su ne qualities na aure, ta inda al-Imam Malik yake faɗa. Al-Imam Malik yana cewa ai la yura'a fil kafa'ati illa ad-din wahdahu. Al-Imam Malik yana cewa ba a la'akari da dacewar a auri mutum ko a auri mace sai dai ta gefen addini da halaye, shikenan. Idan ka samu mace a ce mai hali ne mai addini, a shikenan magana ta ƙare. Kaga ba a duba doguwa ce, gajera ce, fara, baka, a'a bahaushiya ce, yare ne, wannan babu shi. Manzon Allah bai kawo ba. Abubuwa guda biyu, tardauna khuluquhu wa dinahu. In kun yarda da halinsa, kun yarda da addininsa, shikenan. Idan har aka samu wannan, to babu shakka za a samu ci gaba na wato canjin halaye wato a tsakanin al'umma. Hakanan Ibn al-Usaimin shi ma yayi wannan nasiha saboda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka dace da ayoyin Alkur'ani, domin shi manzon Allah mai fassara ayar Alkur'ani ne. Yanda abin da Allah ya faɗa sai ka ga manzon Allah ya ɗora bayaninsa a kai. Don haka idan mutum ya zo neman aure, kamar yadda al-Usaimin yake faɗa a Fatawa Nurun ala Darbi, ya ce idza khataba ar-rajulu imra'a wa kana za dinin wa khuluqin mardiyyin. Idan mutum ya zo neman aure sai aka taras mai addini ne mai halaye, fa innal mashru'a an yujaba wa yuzawwaj. Shari'a ita ce an gama, sai a bashi aure kawai. Yace wa hadha da abu salaf, yanda annabi ya faɗa haka yayi, haka sahabbai suka yi. La yanzuruna ila al-manasibi wal amwali. Salaf ba sa duba dukiyarka, ba sa duba muƙaminka, ba sa duba asalinka. Abinda suke dubawa abubuwa guda biyun nan da manzon Allah ya faɗa, akwai hali, akwai addini. Kaga babu inda aka samu annabi ya ce me sana'ar shi, babu. Ba a taba zuwa neman aure manzon Allah ya ce to ku ƙara da sana'a kad ku ba da ƴar ku ta je ta sha yunwa. A'a, babu inda annabi ya faɗa.
Maimakon haka ma shi Alƙur'ani ya mana alƙawari. Alƙur'ani ya mana alƙawarin, ya tabbatar mana da alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani ya tabbatar da duk wanda ya ji tsoron Allah, duk wanda ya kiyaye Allah, to Allah zai ba shi arziki ta inda bai yi tsammani ba. Kaga shi abin da manzon Allah ya ce, man tarbauna dinahu, kun yarda da addininsa, kaga mai tsoron Allah ne. Shi ko Allah ya ce man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sama masa mafita. Allah zai sama mafita wa yarzuquhu, kuma Allah zai bashi arziki min haisu la yahtasibu, ta inda baya tsammani. Domin haka manzon Allah baya magana akan me aikin wani. Allah ya yi alkawari a Qur'ani, in dai ka kiyaye dokarsa, to ba zai hana ka abin da zaka ci ba. Zai sama maka mafita ta inda kai baka ma yi tsammanin ba. Kai ba ma nan ba, sallah idan kana umurtan matarka da yi, idan har zaka iya umurtan matarka ta yi sallah, to Allah ya ce zan ma arziki. Don ba ƙaramin aiki ba ne sa mata su yi sallah. Sai ka sa lura da kyau zaka gane. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Wa amur ahlaka bis salati, kayi umarni ga iyalinka da tsaye da sallah, wastabir alaiha, kuma kayi haƙuri a kai. Sai Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba ma neman ka ba mu arziki ko ka nemi arzikin. Wato ba a ce ka je ka nemi kuɗi ba, na hannu narzuquka, mu muke ba da shi. Arziki wato Allah ya rubuta yana tare da ajali. Ba yanda za a yi ajali ya same ka baka gama da arzikinka ba. Ƙa'ida ce, Allah ya riga ya rubuta duk abin da za ka samu. Saboda haka Allah ya ce na hannu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Kyakkyawan ƙarshe tana da alaƙa da tsoron Allah. Duk wanda ke son ƙarshensa ya yi kyau, to ya riƙe Allah. Ka san kuma ƙarshe shi ake dubawa ba farko ba. Allah ka kyauta ƙarshenmu. In kana son ƙarshen ya yi kyau, to sai ka riƙe Allah. Wal aqibatu littaqwa. Hatta masu neman gafaran Allah, misali ka rage tasbihi da sauransu, ka mai da hankali ga istighfari kawai. Ka mai da hankali da istighfari kadai, wallahi nan ma Allah zai baka arziki. Mutane suna neman lakani, ya za a yi in yi kuɗi, gashi nan. Ka riƙi istighfari. In dai kana neman ka samu wadata, riƙe istighfari, wanda Annabi Nuhu ne ya faɗa ko? Me Annabi Nuhu ya ce? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Haka.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Ya yi tambaya ya ce malakum.
ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Kuma ya ce wato Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, yake ba da labari, faƙultu astaghfiru rabbakum, na ce ku nemi gafaran Allah mahaliccinku, innahu kana gafara, Allah ya kasance mai yawan gafara. Idan kun nemi gafaran Allah, ga abin da zai biyo baya, yursilis sama'a alaikum midrara, Allah zai sako muku ruwan sama a wadace, wa yumdidukum bi amwalin, ya ƙaƙƙara muku dukiya, wa banina, ya ba ku haihuwa, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ya ba ku gonaki, ya ba ku korama. Kaga duk abin da kuke nema Allah zai ba ku. Saboda me? Saboda istighfari. Shine Annabi Nuhu yake cewa malakum la tarjuna lillahi wa qara. Wa me yasa ku ba ku neman nutsuwa wajen Allah? Kuna tunanin ku ne za ku sama wa kanku ba abin da Allah ya tsara ba? Wato shi Annabi Nuhu ya san wani sirri su ba su sani ba, shine yake faɗa yana cewa me yasa ba ku da nutsuwa ga Allah? Kuna tunanin shi Allah subhanahu wata'ala akwai abin da ya fi ƙarfinsa? Wa qad khalaqakum atwara, baya ga cewar Allah ne ya halicce ku juyi kan juyi. Ka tuna farkonka, da kana maniyi ko? Ruwan maniyi. Allah ya mai da kai Ka koma tsokan nama, ana ta surantawa har da aka fitar da halittanka zuwa yau. Wanda ke jujjuya halittar ka ɗin nan, a ce wadata ɗan adam ya zama abu mai wuya gurin shi? Haka in ka dawo ga Annabi Hudu, shi ma ya faɗi wannan kalma wanda ya zo a suratu Hudu alaihi salam aya ta 52. Annabi Hudu ya ce, ya qaumi astaghfiru rabbakum.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Shi ma Annabi Hudu ya faɗi irin abin da Annabi Nuhu alaihi salam ya faɗa. Annabi Hudu ya ce, ya qaumi, ya ku jama'ata, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Allah. Allah ka gafarta mana. Summa tubu ilaihi, sannan ku tuba ga Allah. Idan aka ce tuba, ka yi ƙoƙarin barin laifi. Ko da ka bar laifi sai ka haɗa da neman gafaran Allah, saboda wancan laifi da ka aikata a baya. Ku nemi gafaran Allah sannan ku tuba gare shi. Istighfari shine farko. Don haka yasa tuba ta zo a bayan shi. Da an ce tuba ce farko kafin istighfari, istighfari da bai yi amfani ba. Bi ma'ana da an fara da tuba kafin istighfari, to duk wanda bai tuba ba ko ya nemi gafaran Allah, Allah ba zai gafarta mishi ba. Amma saboda rahamar Allah sai ya fara gabatar da istighfari kafin tuba, wanda wannan ya nuna ko da kana cikin laifi ka nemi gafaran Allah, wato ba sai ka tuba ba. Amma kuma kar ka dogara da istighfarin nan, ka yi ƙoƙarin tuba ɗin. Shi yasa aka samu summa a tsakani. Annabi Hudu ya ce ku nemi gafaran Allah summa tubu ilaihi, sannan ku tuba gare shi. Wato ku fara neman gafaran Allah, kar ka ɗauka sai ka tuba. Dan akwai mutumin da ke ganin to yanzu tunda yana laifi ba zai ma fara sallah ba, sai ranan da ya bar shan giya sai ya dawo ya fara sallah. A wannan kuskure ne. Ka yi ta sallan ko ba a karɓa, ai alamar dai akwai ragowar imani a tare da kai. Ya fi a ce sai ka bar shan giyan kafin nan za ka yi sallah, ba mamaki ka mutu a giyan. Kaga kenan mutum ya mutu baya sallah kuma ya mutu da giya. Amma idan yana sallar fa, idan yana sallar ko da dai mai laifi ne, amma akwai ana masa fatan zai iya tuba saboda akwai ragowar imani a tare da shi. Don haka yasa ko da kana laifi ka nemi gafaran Allah. Don haka tuba take zuwa a bayanta. Allah ya ce yana ba mu labari, Annabi Hudu ya ce musu, in kun yi haka yursili sama'a alaikum midrara, Allah zai sake sama ta zan tana kwarara, wato ruwan sama yana kwarara gare ku, wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi. Wato istighfari yana ƙara maka arziki idan da kai mawadaci ne, yana raba ka da talauci idan da kai mabukaci ne. Wato istighfari baya barin mutum face ya mar ƙari. Annabi Hudu ya ce Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi saboda kun nemi gafaransa. Wala tatawallaw mujrimina, kar ku juya kuna masu laifi ga Allah subhanahu wata'ala. Shi ma annabi ya faɗa mana haka, kuma nashi sai ya zo a farkon suratu Hudu aya ta 3. Annabi Muhammad ya ce wa anistaghfiru rabbakum.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Wannan kuma maganar manzon Allah ce. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, wanda ya zo a farkon suratu Hudu aya ta 3. Wato annabi ya ce wa Qurayshawa, yana cewa mutanen Makka, wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Allah mahaliccinku, summa tubu ilaihi, sannan ku tuba gare shi. Idan kun tuba ga Allah, yumatti'ukum mata'an hasanan, Allah zai ba ku kyakkyawan jin daɗi ila ajalin musamma, har zuwa ga ajalinku, har zuwa mutuwa. So kaga kar ka ji tsoron wato rashin aiki, abin da ake nema tsoron Allah. Idan har kana da tsoron Allah, Allah zai sa ka ji daɗin rayuwarka har zuwa mutuwa. Alkawarin Allah ne. Wa yu'ti kulli zai fadlin fadlahu, kuma duk abin da Allah ya rubuta zai bayar, zai bayar. Wancan ƙari ne, dama can abin da Allah ya rubuta za ka samu, to za ka samu.
Sannan kuma Allah zai ƙara maka, ya baka kwanciyar hankali, ya baka nutsuwa, ya baka wadata. Mutane su ringa mamaki ta ina wane yake samun abinci, saboda mai abinci ne yake bashi. Annabi ya ce wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. In kun juya baya to ina ji muku tsoron azabar wani yini mai girma. Kun ga wannan yana sa mu yadda da Allah, mu yadda da manzon Allah. Ka rage yarda da iliminka. Wato mukan ɗauka idan mutum bai da sana'a to zai sha yunwa. A'a, mu raba imanin namu, abin da zuciyarmu ta ƙudurta a matsayinmu na musulmai, mu raba zuciyar gida biyu, mu ba ma Allah rabi, mu ba ma kawunan mu rabi. So ko da za mu yi hukunci, mu waiwayi Alƙur'ani tukuna. Na'am, a matsayinka na musulmi wanda ba shi da aiki, wato yunwa za ta kashe shi? A matsayinka na musulmi haka yayi? La, bai yi ba. Saboda Allah ya ce in dai aka ji tsoronsa, in aka yi tawakkali da shi, idan har aka nemi gafaran Allah, idan har aka kyautata ayyuka, aka kyautata halaye, ba yadda za a yi mutum ya zauna cikin wahala. Allah zai taimaki bayinsa. Wanda a Suratul A'rafi aya ta 96 Allah ya faɗa mana duniyar kaf gaba ɗayanta, walau anna ahlal qura amanu.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Wato Allah ya ce walau anna ahlal qura, da dai mutanen alƙariyu, da a ce duniya gaba ɗayan ta amanu, za a yi imani, wattaqau, a kiyaye dokar Allah, to aikin ma duk za a daina. Lafatahna alaihim barakatin minas sama. Allah ya ce da za mu buɗe musu albarkoki daga sama. Walakin kazzabu, amma sun karyata, sai suka ɗauka ai dabara su take ba su, ƙarfin su yake ba su, iyawarsu ne. Suka karyata, fa akhadnahum bima kanu yaksubuna, shine muke kama su ta dalilin abin da suke aikatawa. To idan dai an ji tsoron Allah, samun albarka abu ne mai sauƙi, saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala komai nashi ne. A Suratul Ma'ida aya ta 66 ya ce walau annahum aqamu tawrata wal injila.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Walau annahum aqamu tawrata wal injil, da dai za su tsaye da aikin da Allah ya yi umarni a tsayar a littafin at-taura da injil, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da kuma littafin da Allah ya saukar shine alqur'ani. Da mutane za su yi aiki da umarnin Allah a cikin at-taura, injil, alqur'ani, la'akalu min fawqihim, da sun ci abinci ta saman kawunansu, wa min tahti arjulihim, da kuma ƙarƙashin kafafunsu. Wato ba ma sai ka wahala ba, kana kwance a ɗaki za ka ɗaga hannu ka tsinki ɗan ice ka ci. Ai haka ake yi a cikin aljanna. Aljanna ai ba wahala, ba sai ka tafi ka nema ba. To Allah ya ce ko daga duniya da za su riƙe alƙur'ani da kyau, wallahi aikin ma za a daina. So kaga kenan ba maganar wai a sunnar Manzon Allah mutum ya zo neman aure a ce mai aikinka, babu wannan. Mai bayarwa shine Allah. Abin da ake so a samu akwai tsoron Allah, akwai kuma kyawun hali. Domin idan yana da tsoron Allah ba zai bar iyalin naka da yunwa ba, zai tashi ya kama ƙoƙari iya ƙoƙarinsa ya ga cewa duk abin da zai cutar da wannan yarka bai yi shi ba. So idan kuma akwai addini, kaga akwai tsoron Allah kenan, rayuwa za ta yi daɗi. Kuma wannan ba wai maza ne kaɗai ba, alkawarin Allah ne, duk wanda ya riƙe addini to zai samu taimakon Allah. Wanda ya zo a Suratul Nahl aya ta 97, man amila salihan min zakarin aw unsa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Kaga daga mazan har mata, man amila salihan min zakarin aw unsa, duk wanda ya aikin ƙwarai namiji ko mace, wa huwa mu'min, in dai mumini ne, wannan shine sharadi. Duk wanda ya yi abu mai kyau in dai mumini ne, namiji ko mace, to ga alkawarin Allah, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce na yi alkawari zan ba shi rayuwa mai daɗi ta duniyar kanta. Ai shi yasa ake wahala, saboda ana nema a ji daɗin duniyar. To idan mutum bai samu yardan Allah ba, duniyar ba zai ji daɗin ba, lahirar ma ba daɗi. Shine Allah ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. A lahira kuma Allah ya ba su lada sama da abin da suka aikata. Za ka ji daɗin duniya, ka ji daɗin lahira. Alkawari ne. Kaga wannan cikin Alkur'ani ya zo a hadisin manzon Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun haqqun ala Allahi aunuhum. Mutane guda uku Allah ya yi alkawari, wato hakki ne ga Allah ya taimake su, hakki ne. Mutane guda uku hakki ne Allah zai taimake su, kar ma kai shakka. Na farko, almujahidu fi sabilillah, wanda ke jihadi, in dai jihadin a hanyar Allah ne, to zai riƙa samun taimakon Allah. Na biyu, almukatab alladhi yuridu al-ada'a, bawa ne ya samu mai gidansa ya ce ina son ka bani yanci, sai ya ce to ina so ka kawo min miliyan 1 nan da shekara guda. Saboda haka sai aka karkasa masa kowane wata ga abin da zai bayar, shine almukatab. To tun da har ya zo ya ce yana son ya samu yanci, Allah ko zai taimake shi sai ya samu wannan yancin. Mutum na uku, annakihu, shine wanda ya nemi aure, babu abin da ya sa ya nemi aure, alladhi yuridu afafa, saboda kawai ya tsare mutuncinsa, baya son ya auka mazina, baya son ya kunyata danginsa, ya kunyata iyalinsa, baya son ya tozarta 'ya'yan bayin Allah, ya zamanto ba abin da zai yi sai auren. To tun da wannan ita ce niyyarsa, Annabi ya ce hakki ne ga Allah sai ya taimake shi. Saboda haka idan aka ce maka aure yana sa a yi arziki, kar ka yi musu. Matukar mutum ya gyara niyyarsa akan aure, auren nan yana zama dalilin tsirarsa. Shi yasa a ƙarshen ayan Allah maɗaukake ce wallahu wasi'un alim. A ƙarshen ayar da muke karantawa ta Suratul Nur, Allah mai yalwa ne. Idan an ce yalwa, dukiyar Allah ta fi ƙarfin ta ƙare, tana wadace, ta isa kowa. Saboda haka duk yawan mutane ba zai ƙure abin da Allah ya mallaka ba. Sannan sai Allah ya ce alimun, Allah masani ne, ya san wanda ya cancanta a bashi wadata saboda auren shi. Saboda haka duk wanda ya aure dan ya tsare dokan Allah, to shi ko Allah Maɗaukaki zai taimaka masa akan wannan niyya da ya aikata. To sai mu je aya ta gaba ga Suratul Nur, mu dawo karatunmu. Yace wal yasta'fif.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، وآتوهم مما لله الذي آتاكم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
So Allah Maɗaukaki ya yi umarni wato a aurar da zaurawa waɗanda ba su da aure, a sama musu aure, ya kawo ga bayi. Nan ba ya yi umarnin yana da kyau bayi a musu aure da kuyangi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, waɗanda ba su samu halin aure ba su yi ƙoƙarin tsare kawunansu. Wannan umarnin Allah ne ga dukkan wani wanda ba shi da halin aure. Idan baka da aure a yanzu, baka da halinsa, to ka shiga wannan aya. Kana ƙarƙashin wannan aya, Allah yana maka umarni wal yasta'fif, waɗanda ba su da halin aure su dage su tsare mutuncinsu, kada su yi zina. Hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har zuwa lokacin da Allah zai wadata su daga falalashi.
Kaga wannan umarni ne musamman kai tsaye ga waɗanda ba su da aure. Saboda haka duk wanda ya saba wannan toko, idan mutum ya saba, an cewa duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Yawa, duk wanda ya saba umarnin Allah to kuwa ba zai ga abin da yake so ba, ba zai ji daɗin rayuwar shi ba. Don haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala bai samar da wani option ba, daga aure sai haƙuri. Babu second option, wanda wannan shine abin da wasu ke ƙoƙari su halatta, abin da ake ce ma al-istimna'i. Babu inda Allah ya kawo istimna'i cikin Qur'ani. Allah ya ba mu zaɓi daban-daban da sauƙi akan aure har aka kai ƙarshe. Sauƙi na ƙarshe shine an ce ka auri baiwa ko? Nan ma an nuna maka haɗurra, sai aka ce a ƙarshe wa an tasbiru khairul lakum. Kai auren bayin ma bai dace ba, inda za ku yi haƙuri da yafi. To bayan an gama nan an ƙarƙare, sai Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan. Kaga da a ce akwai wani option, akwai wani zaɓi, akwai wani sauƙi da Allah ya kawo, Allah bai kawo shi ba. Saboda haka ka samar da wani sauƙi kamar kana cin gyaran Alƙur'ani ne. Allah shi kare mu. Abinda kawai Allah ya faɗa, idan baka da halin aure ka dage ka riƙe mutuncinka. Wanda ya zo cikin hadisin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'asharar shababi, ya ku matasa, man istata'a minkum alba'ata, in dai mutum yana da ƙarfin jima'i, yana da lafiyar jima'i, falyatazawwaj, to yayi ƙoƙari yayi aure. Fa innahu agabbu lil basari wa ahsanu lil farji, saboda shi aure shine kadai yake sa mutum ya iya mallakar idansa, ya daina kalle kalle. Wanda ba shi da aure, kallo a wurin shi ba abin mamaki ba ne. Wa ahsanu lil farji, aure shi ya fi sa mutum ya samu tsara al'aurarsa. Sai annabi ya ce wa man lam yastati, wanda ko ba zai iya ba, fa alaihi bi sawmi, to ya riƙe azumi, fa innahu lahu wija'un, saboda azumin zai zama kamar dandaka gare shi. Azumi yana rage sha'awa, baya kashewa. Akwai wanda ke cewa shi idan ya azumin sai sha'awar ta karu. Al-imam an-Nawawi yana sharhin wannan hadisin, ya ce haka ne, azumi a farko yana ƙarfafa sha'awa, amma in ka ci gaba yana kashe sha'awar gaba ɗayanta. Ai baka kai manzon Allah ilimi ba. In kaga kayi azumin sha'awar bata ragu ba, sha'awar naka na da ƙarfi, azumin da kai bai kai yawan wanda zai kashe sha'awar naka ba ne. So a dage. Ba mamaki kai azumin ka sai ka shekara 5 kana yi kafin sha'awar za ta yi. Allah ya ce walladina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, bayi waɗanda suka zo neman a ba su damar su mallaki kawunansu su ne yabtaguna alkitab. Shi ake cewa almukataba. Almukataba fi shar'i shine yukatibar rajulu abdahu ala malin yu'addihi munajjaman. Mutum ne yana da bawa, bawan nan yana buƙatar yanci, sai ya ce to ina so ka bani kuɗi kaza a tsakanin lokaci kaza. Wannan shine ake ce ma almukataba. To bawan da ya haka shine ake cewa almukatab. Shine Allah ya ce walladhina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, bayinku waɗanda suka zo suka ce suna neman a yanka musu kuɗi da za su biya don su samu yanci, fakatibuhum, ku ba su wannan dama. Kun ga Allah tuntune cikin Alƙur'ani yana ta kwaɗaitar da mu yanda za a yanta bayi. In alimtum fihim khairan, idan kun ga alama akwai alkhairi tare da su. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum, idan ma bawa ya nemi ka bashi damar almukataba, to ka taimaka mar da dukiya yanda zai iya isar da wannan saboda ya samu yanci. Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal biga, kada ku tilasta ku yanginku su kai ga karuwanci. In aradna tahassunan, akwai malaman da suke cewa wato akwai wannan aya tana da abin da ake cewa taqdimun wa ta'khirun. Kamar misali tun daga ayar farko da muka karanta, wa ankihul ayama was-salihina min ibadikum wa ima'ikum, sai ka hada da nan in aradna tahassunan, sannan a koma can. Akwai malaman da suke ganin wannan ayar haka, wato an ciro wani sashin ayar nan aka kai can, wanda duk hikimar Allah ne. Kamar al-Imam Zajjal, Al-Hasan bin Al-Fadli, in ka duba tafsirin al-Imam Al-Qurtubi yayi magana akai. To Allah ya hana mutum yana da baiwa ya tilasta baiwar ta riƙa karuwanci saboda ana kawo mai kuɗi. Saboda a zamanin jahiliya suna yin haka. A zamanin jahiliya mutum yana da baiwa, Sai yanka mata kuɗin da za ta riƙa kawowa, don haka sai ta ringa karuwanci kafin ta samu wannan kuɗin. A kowace rana tana kawo mishi wannan kuɗin, kaga ya tilasta ta ta yi karuwanci. Litabtagu arabal hayati duniya, saboda kuna neman wata kaddara ta rayuwar duniya. Wa man yukrihunna, wanda ya tilasta su, fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. To bayan da an tilasta sun, Allah dai har yanzu mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Idan ka nemi gafaran Allah zai gafarta maka. To mu ƙara aya guda, mai Allah maɗaukaki ya ce?
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Wato ita wannan ayar ita ce ta rufe maganganu da muka gabatar nan gaba ɗaya. Wato duk abin da Allah ya magana, maganganu da Allah ya yi da tsare-tsare da ya kawo mana yanda za mu iya magance zina a tsakanin al'ummarmu, kaga Allah ya faɗa mana ga matakai a cikin Alƙur'ani. Wato sai da ya gama sai ya kawo ayan nan ya rufe maganar da ita. Walaƙad anzalna ilaikum ayatin mubayyanatin. Ku haƙiƙa al'ummar annabi mun saukar muku da wasu ayoyi masu ɗauke da bayani. Duk abin da kake nema gashi nan bayani filla filla. Wa masalan min alladhina khalaw min qablikum, har ma mun hada da misalai na mutanen da suka zo kafin ku. Wa mau'izatan, sannan akwai wa'azi a cikin maganganun da muka yi muku, illa dai lil muttaqina, ga masu kiyaye Allah ne. Wato in dai mutane na kiyaye Allah, waɗannan ayoyin sun ishe ku su zama jagora wa abin da zai kai ku ga tsira a rayuwarku. Allah ka sa mu iya riko da Alƙur'ani, mu iya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya kare rayuwarmu daga haɗurra na zina da fasikanci. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.